To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa cikin shirin Ni da Iyalina bayan mun je hutun rabin lokaci. Mun kasance muna tare da malaminmu a wannan fili na Ni da Iyalina, wato Dr. Nura Abdullahi, bakon shirinmu na dindindin zamu iya cewa a wannan dandali na Ni da Iyalina. Allah shiga ta malam, barka da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci.
To barkan ku dai.
Na'am. To malam, mun kasance kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattaunawa akan wato kissoshin da Alkur'ani ya kawo wanda suke da alaƙa da tarbiyyar iyali, musamman ɓangaren da ka faɗa cewa labaran mutanen kirki kamar annabawa da wasu manyan salihan bayi da Allah ya faɗa Qur'ani, alaƙa su da iyalansu.
Masha Allah.
To malam, da wace kissa za mu fara?
Na'am. To ƙisoshin kamar da na faɗa suna da yawa.
Na'am.
To na haka za mu ɗan ɗau wasu daga cikin mu ba da 'yan misalai haka don dai mutane su daɗa gane abin da muke faɗi.
Eh. Na'am.
Akwai wata ran da na taɓa tambayar wasu da muka yi darasi da su cewa ga wata tambaya, kuma ina tambaya ma ga duk masu kallon mu cewa su ma su ba mu wannan amsa, ko da yake dai kuma za a faɗi amsar ba jima, amma da sai mu jira.
Eh. Na'am. Mhm. Masu kallo. Na'am. Eh. Mm.
Shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya nemi ya yanka ɗansa, ko ya yanka ɗansa, sai ya zo ya gaya wa ɗan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, ko na yi mafarki ina yanka ka, me ka gani?
Mm. Mhm. Ya tambaye shi.
Yawwa.
Mm.
Sai shi ɗan nasa ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirin, da sannu za ka same ni daga cikin masu haƙuri da dangana.
Mhm. Matu Umar. Mm. Sabir. Na'am. Mm. Na'am.
Sai na tambaya na ce to ku a ganinku ya aka yi Annabi Ibrahim ya iya cin wannan gagarumin nasarar, ya ce da ɗansa ya zo ya yanka shi, ya ce bismillah, kuma ya ce za ka same ni cikin masu haƙuri da dangana.
Eh. Kuma ɗan ya ce
Mu kuma a wannan zamani namu za mu ce yaron mu ya zo a aike shi ya siyo abin da za a dafa musu a gida, ya ce ba zai je ba, ya ce shi kaɗai ne, ko ya ta nuku-nuku, ko ya fita da gudu, ko ya je ya daɗe har sai an gwammace ba a aike shi ba.
da shi za a ci. Da shi za a ci abincin ba kuma. Eh. Gaskiya ne.
Me yasa haka ta faru?
Mm.
Ko za a je da shi makaranta inda yake maslaharsa ce ya tafi shi, ko a sa shi aiki wani lokacin ya sha ya wanke ban ɗakin da yake amfani da shi, ko ya gyara shimfiɗar da yake kwantawa a kai, ba zai ba.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ga wannan ya ce ya zo ya yanka shi, kuma a daidai gabar da ake samun matsala ƙwarai da gaske tsakanin ɗa da mahaifi, domin lokacin ya kusa balaga.
Mm. Eh.
Shi yasa Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, ya lokacin da ya kai su riƙa yawo tare, ya kai ƙarfinsa ya fara kawo, malamai suka ce shekara 15, 16 haka, wannan dai tsakanin,
Gaskiya ne. Eh, lokacin bayan ya kai ƙarfi. Ya kai ƙarfi. Eh.
a daidai wannan lokacin ne.
Ya masa wani magana.
To ni kan bana manta da amsoshin da iyaye suka bayar a wannan gabar.
Ni ma amsa ɗaya zan baka.
To kai a ganin ka wace amsa ce?
A ni cewa ga saboda dukansu annabawa ne, shi ma annabi ne, Allah ya shirya masa zuciya tun yana ƙarami.
To ka gani ko? To wannan ɗaya ce daga cikin amsoshi kusan 17 da wa'ancan bayan Allah suka bayar.
Mm. Eh, ai na san dole za a faɗe ta. Eh.
To amma ni amsar da tafi jan hankali, ta fi min da hankali kuma a lokaci guda, amsar da wani ya ce da laifin gwamnati ne.
Eh. Mhm. Kamar ya gwamnatin wancan zamanin ko na yanzu?
Laifin gwamnati ne.
Gwamnatin ma'ana laifin gwamnati ne sa yara.
Na'am, a'a, a yanzu ba na ce me yasa mu yaran mu ba hakan ba ta ba, sai ce laifin gwamnati ne.
Ok, na'am. To ita ce take da haƙƙin tarbiyya a gurinsa shi.
Kaga haɗarin wannan amsar tasa yana da alaƙa da cewa bai ma fahimci ko bai yarda cewa laifinsa nasa ba ne, aikinsa ba ne.
Mm. Eh, bai fahimci aikin tarbiyya wajibinsa ba ne.
Daga lokacin da mutum yake ganin aikinsa ba nasa ba ne ko laifinsa ba nasa ba ne na wani ne, to ba faran da zai ɗau matakin ya gyara.
Mm. Eh. Gaskiya ne, kullum zai ke ƙoƙarin liƙa wancan laifin.
Yawwa, to ka duba gani, wasu kuma suka ce annabawa ne, wasu kuma suka ce a ai ba irinmu ba ne, wasu suka ce kowa da abin da yake faɗa.
Mm. Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
Amma amsar a bayyane take, shi yasa kuma muka ce ai koyi da su, ai koyi da su, saboda hanya ce mai sauƙi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ni sai na ce musu ni a ganina hanyar da Annabi Ibrahim yake bi ne daban da mu hanyar da muke bi a tarbiyyar 'ya'yanmu.
Mhm. Gaskiya ne.
Kuma a karanto ayoyi daki-daki a ga duk yadda ya yi da yadda ya samu wannan nasarar, mu kuma sai mu kwatanta da yadda mu muke yi mu gani, sai dalilin ya fito mana fure falo.
Mm. Nasarar gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah duk suka yarda da haka.
Mm.
Ka gani yanzu ka duba a wannan kisar, kada ma mai nisa, ya gani ya yi mafarkin yana yanka shi.
Mm. Shi Annabi Ibrahim.
Eh, da haka umarni ne.
Mm. Shi tunda annabi ne ya san wani umarni ne da ya ganin mafarkin.
Shi ma kaga ɗan Saboda ya karantar da shi, shi ma ya san haka.
Eh, gaskiya ne.
Tunda cewa if'al ma tu'mar inni ara, ya ce ni ina gani, shi kuma ya ce if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umarce ka, bai ce if'al ma ra'aita ba, abin da aka umarce ka.
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kuma satajiduni insha Allahu minas sabirin, insha Allah ka same daga cikin masu haƙuri.
Mm. Gaskiya ne. Masu haƙuri.
Kuma ya dangana, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadina Allah ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya.
Mm.
Me fa'ida ya zo ga masa tsakani da Allah?
Mhm. Eh.
Abin da ya san Allah ne ya umarce shi, kuma ya gamsu da cewa yaron nan nasa ya tarbiyyantu ta yadda ba matsala, ya zo ya turmushe shi kawai yanka shi mana.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Sai ya zo ya gaya masa a matsayin ya ji ra'ayinsa,
Kuma ya san dai ko ya yadda ko bai yadda ba sai ya yanka shi ɗin, tunda dai shi Allah ya umarce shi.
sai ya yanka shi, sai ya yanka shi.
Mm.
Yanka kam dole ne a yadda umarnin ya zo.
Mm.
To me yasa ya tambaye shi?
Gaskiya ne.
Kaga a nan wani abu ne da ya kamata ka tsaya ka nazari, ka tunani cewar me yasa haka.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kenan akwai usulubi na tattaunawa tsakanin ɗa da mahaifi, ko mace ko namiji, ko abu mai ɗaci ne, ko abu mai ɗaci ne, ko mai wahala ko mai sauƙi, musamman abin da yake da alaƙa da makomai yaron a rayuwarsa.
Gaskiya ne. Ko da abu mai ɗaci ne kuwa. Mm. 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 Mhm.
Za a yi wa yarinya aure, a ji ra'ayinta.
Mm.
Yaro ana so ya je jami'a ya karatu, a ji ra'ayinsa.
Mm.
Yaro ana so abubuwa da dama, har abubuwa ma na irin su kayan sallah da makamantansu, wani abun ba zai cutar ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Kuma in aka ce ka tattauna da 'ya'yanka, baya nufin wai ka bi son zuciyarsu. A'a, kai ɗin abin da kake so a yi ɗin shi za a yi, amma bayan ta hanyar da ta dace, ta hanyar da ta dace, ba gazawa ba ce.
Gaskiya ne. Mm. Shi ɗin dai za a yi. Mm. Ka yi amfani da wannan damar ka koya musu wani abu na tarbiyya.
Yauwa, ka koya musu, tattauna, ka ji da abin da yake ransu.
Mm.
Kuma ba mamaki ka ji sun faɗi abin da ma ya fi naka.
Eh. Gaskiya ne.
A gani?
Kuma ƙarshe ko ka yi abin da ba sa so ɗin, za ka ga sun yadda da abin kuma suna jin daɗi don ka girmama su.
Yauwa, ka ba su dama, ka ba su dama.
Mm. Gaskiya ne.
Malaman tarbiyya sukan ce ko da irin ɗan gyara ne a gida, fenti za a gyara, za a canza fentin gida.
Mhm. Ka shawarce su.
Eh, wane fenti kuke so a yi? Kuma ku ne 'yan mata, ku ne samari, ku ne yara, kuna da ƙawaye da abokai da suke zuwa gidan nan.
Gaskiya ne.
Na fi so idan suka zo su ga gidanku ya yi kyau, fentinsa ya fi na kowanne kyau. Wane kala kuke so?
Gaskiya ne. Yauwa.
Ai aje kaza, aje kaza. To in kana da lokaci, to ko gurin masu fentin za mu je. In kuma baka da lokaci, a zauna a tattauna. To ko insha Allah ta'ala aka amfani da fatawarsu wajen fentin da za a yi, ka ga yadda za a ɗau mataki wajen kare fentin nan.
Mm. Sai gidan ya kyau. Lallai ka.
Saboda suna ga aha.
Tunda sun fahimci nasu ne su aka yi wa.
To kaga duk waɗannan abubuwan abubuwa ne muhimmai.
Mm.
Ko yaro yana wata kangara, a zauna da shi cikin lumana, cikin nutsuwa, a tattauna da shi, me yake faruwa, me yake damun ka, me aka yi maka, ya kaza, ya kaza, ya kaza, a nutsuwa.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Amma da yawa iyaye ba sa yin haka.
Gaskiya ne.
Shi yasa da an ce ɗa mahaifinsa yana kiransa, kawai gabansa zai faɗi, saboda ya san faɗa zai mar, ya san laifi yayi.
Mm. Mm.
Kuma kaga nan da ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ya kai su riƙa yawo tare, haka da daga cikin malaman tafsiri suka ce kenan ma akwai lokacin da idan yaro ya kai abokin mahaifinsa yake zama, tare suke yawo, tare su za su je nan, su je nan, su je nan, su je nan, su je nan.
Mm. Mhm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ka gani? To
Akwai wani ai ƙa'ida, ban sani ba ƙila ma za ka faɗe ta, da ake faɗa. Ana hakaito ta dai, ana jingina ta ga wani daga cikin magabata, wasu ce sai na Aliyu ne faɗa, ban dai san ingancin ta ba, cewa shi ɗa yana da mataki guda uku da Larabci suna ce al-ibnu sab'un amir wa sab'un asir wa sab'un wazir.
Na'am, na'am.
Ma'ana ɗa shekara 7 na farko amiri ne, ma'ana sarki ne, sai dai a ta tarerayarsa, a shagwaba shi, a masa dai abin da komai ke so.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Yaro tun daga shekara 1 zuwa 7 kusan kawai da ya kuka da abin da ke so dole a mishi.
Mm. Gaskiya ne.
Sab'un kuma suka ce asir, shi kawai dai yake da kaman yaƙi, ma'ana sai an sa mai ido, sai an kula da shi da kyau.
Mm. Mm. Mm.
To in dai ka bi wannan matakan, to na ƙarshe kuma sab'un wazir, sai zama abokin shawararka, abokin yawonka, komai da komai daga shekara 14 zuwa wannan.
Ƙwarai kuwa. Wazir. Mm. Mm. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ban sani ba ƙila na san malam na gaba za ka zo ka kata.
Eh, akwai wannan ƙa'ida.
Eh.
Akwai wani kuma lafazi da take da shi daban, amma dai duk ma'anarsu ɗaya, cewa la'ib ibnaka sab'an wa adibu sab'an wa sahibu sab'an.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Masha Allah, nafsin ma'ana ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, nafsul ma'ana cewa ka ladabtar da ɗanka, ka kula da shi yana ɗan 7,
Mm. Eh.
kai a wasa da shi ka yana shekara 7 ɗin farko, kuma shekara 7 na biyu ya zama na ka ɗan tsaya sosai, ka sa ido wajen kulawa da shi.
Mm. Kai mai ladabi. Na'am.
Kuma a shekara 7 ɗin ƙarshe shine to sahibu ya zama abokinka.
Eh. Ka sahibu, eh, zama abokin. Gaskiya ne.
Iyaye nawa ne 'ya'yan suke zama abokansu?
Gaskiya ne.
Mata nawa ne 'ya'yansu mata suke zama ƙawayensu? Har gwara ma matan yawanci ana zaune tare, kuma mata haka zuciyarsu tana da ba ta da zafi irin na maza yawanci.
Mm. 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 Mm.
To amma wannan shine maslaha. In kin
Ni na daɗe malam ina nazari, ban katse ka ba kan wannan abun.
mm,
Na daɗe ina tunanin me yasa aka fi samun alaƙar ƙawance da abokantaka tsakanin 'ya da uwa Fiye da ɗa da uba. Mu dai a duniyar mu ta Hausa.
Mm. Mm.
Ban dai san ku a matsayin ku na masu nazari kan harkar tarbiyya muku gano ba, amma ni sai na lura wato abin da ka taɓa faɗa a baya cewa yawan zama da yara yana sa a shaƙu da su.
Mm. Mm.
Kaga ya mace da uwarta galibi suna zaune a gida ba su cika rabuwa ba. To wannan kila yana sawa tun ana seniority tana zare mata ido, dole ƙarshe za ta zo ta haƙura ta zama ƙawata ta ɗin.
Mm. Mm.
To kila su ma iyaye maza da za su yi ƙoƙarin wannan ɗin ya zama suke yawan cakuɗuwa da yansu, ko da da farko baka jin daɗi, amma dai ka haƙura ka haƙura har sai ya zo ka saki jiki zama abokin naka ɗin.
Haka. Mm. Mm.
Kuma gaskiya na ɗan jarraba wannan malam.
Ƙwarai kuwa.
Dan ni ma gaskiya da ɗabi'a ta bana son zama da yara.
Eh.
To amma da na tirsasa kaina ya zama kullum na ware lokaci da dole sai mun zauna mun yi wasa da yarana.
Ah.
To wallahi yanzu na shaƙu da su.
Mm.
In dai zan yi tafiya yanzu bana jin daɗi, su ma kuma zan tafi sa jin daɗi.
Ƙwarai kuwa. Yasa tun. To ka gani?
To na fahimci abin kenan, zaman tare ɗin dai zaka daure ɗin da farko baka jin daɗi baka jin daɗi har zaka zo ka saba.
To yana da kyau. Sosai ma kuwa. To don me ba ka ji daɗi ba?
To ai ɗabi'a ce, kila mu mun saba da Hausa ka tarbiyyar da mu wala. Ka zama kawai boss a gida, kawai kana zuwa ka zara ido dole a ji tsoro.
To. To shikenan.
Kuma yaro ko kai haka ɗin baya daina girmama haka, dole zai ji riƙa jin tsoron naka ɗin sanda lokacin tsoron ya kama an kace a bari ɗin zai bari.
Mm.
Wannan wasan baya hana.
To tsakaninka dai da iyalinka alaƙa ce ta soyayya da ƙauna da sakin jiki da sakin fuska da shauransu.
Eh. Gaskiya ne malam, eh.
To kaga dai muhimmi abin da nake so na faɗa duk daga cikin wannan ma akwai 'yan misalai da muka faɗa na kissa Annabi Ibrahim da 'ya'yansa.
Mm.
Ko misali na biyu a cikin kissar dai, tunda kissoshi na ayoyi da Allah ya kawo mana, kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa Annabi Ibrahim ya ɗau 'ya'yansa ya kai su wato Maka daga can ɓangaren Sham, Falasɗin, inda nan gari ne maraya ce, ya kawo su gurin da in an yi shuka ba ta fitowa.
Mhm. Na'am. Eh. Mm. Mm. Daga can Falasɗin ko eh. Mm. Eh. Gaskiya ne.
Kuma shi Annabi Ibrahim da kansa ya faɗa ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram.
Min zurriya.
Saboda me?
Sai ce liyuqimus sala rabbana liyuqimus sala.
Dan su tsaye da sallah. Rabbana liyuqimus salata. Dan su tsaye da sallah ne kawai ya ɗauko su daga can ya kawo su nan. Kawo kuwa duk yaron da ya tashi a gindin Ka'aba baya tsaye da sallah, ai ban yi zaton akwai wanda za a kai shi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ka gani? To me wannan yake nuna mana?
Mm.
Kaga wannan yana mana tasirin bi'a da ake faɗa a tarbiyya kamar environmental influences.
Mm. Eh.
Tasiri na inda mutum ya taso.
Mhm.
Unguwa tana tasiri, gida yana tasiri, makaranta tana tasiri a tsarin tarbiyya.
Mm. Mhm. Gaskiya ne.
Don haka kana jin kana yin wani abu amma abin da yaro yake koya a waje daban sai ya zo ya samu matsala.
Mm. Gaskiya ne.
Ka gani ya duba wannan.
Ƙwarai.
Sannan abu na biyu, Annabi Ibrahim ya kula da addinin 'ya'yansa sama da abin da za su ci.
Duniyarsu gaskiya ne.
Addinin sama da abincinsu, duniyarsu.
Mm. Gaskiya ne.
Ka gani ya kawo ya kula da ci, ya kula da haka, wanda da yawa iyayenmu ba haka suke ba.
Mm.
Da yawa iyaye ba haka suke ba.
Gaskiya tunanin farko shine gina jiki da jin daɗin rayuwar duniya da waye.
Su wannan abin da ya aha. Yawwa, don mu kawo misali a aikace.
Mhm.
Yanzu idan aka ce ga makarantu guda biyu.
Na'am.
Makaranta ɗaya akwai tarbiyya, akwai kula, akwai addini yadda ya kamata, kuma ana yin karatun boko.
Mm. Mhm.
Amma wala Allah ba ta fice da wannan karatun boko ɗin ba kamar ta fice da tarbiyya.
Na'am.
Ga wata makarantar kuma babu wa'annan gaba ɗaya, amma ta yi fice da karatun boko da lissafi da turanci.
Mm. A karatun boko.
Amma da ce ta yi fice saboda mutane da yawa suna da wani wahami cewa a irin makarantu waɗanda suke na boko zalla wanda babu tarbiyya ta addini a ciki da karatun ƙur'ani da shauransu, ko da suna yin boko sun gaza, ba sa iya cimma wa'ancan.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ba haka ba ne. Sau tari idan aka zo aka yi quiz ko aka zo jami'a ko aka zo jaraba, sai ga wa'annan ɗin suna fice wa'ancan
Ma'ana makarantun da ake gina su akan addini da tarbiyya, in dai suna ɗan haɗa da bokon koya sai su fi.
da tarbiyya da kuma karatu. A'a, ba wai koya ba, suna haɗa da shi sosai.
Ok.
Ai saboda za ga yawanci lokacin ma ninka yake.
Eh.
Alal misali, yanzu za ka ga akwai makarantu guda biyu.
Mm. Na'am.
Ɗaya tana kula da tarbiyya, kuma ana yin karatu na addini, ana kuma yin karatu na bokon ma ana yi.
Mm. Na'am. Mm.
To kuma ɗaya ba ruwanta da tarbiyya, da ba ruwanta da addinin yara.
Eh. Mm.
To sai ka ga idan kai ɗan ɓangaren Annabi Ibrahim ne, to za ka fifita tarbiyyar 'ya'yanka a kan abin da za su samu na duniya.
Na gane.
Idan kuma kai ba ɗan wannan ɓangaren ba ne, to za ka fifita abin da ya shafi na duniya na yara.
Mm. Mm.
Tare da cewa idan ka fifita abin da ya shafi addinin nasu, to duniya kuma ta zo don kanta.
To duniyar ma za ta zo. Gaskiya ne.
Shi yasa kaga Annabi Ibrahim da ya kai su nan gurin da idan ma an yi shuka ba ta fitowa, amma kuma ta kai ba inda ake samun 'ya'yan itatuwa da abinci irin nan ɗin, ya roƙa musu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya amsa ya ce awalam yaro anna ja'alna haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay.
Mm. Gaskiya ne.
Ana kawo musu duk amfanin gona na ko'ina daga ko'ina a bayan duniya.
Mm.
Kuma har yanzu A ƙasashen Makka da Madina haka suke.
Haka ɗin ne.
To ka gani kenan
Gaskiya ne. A shi dai ba a shuka, amma abin da ake ka har ya fi na ƙasashen ma da ake shuka ɗin yawa.
yawwa. To yana da kyau kuma in ka kula a shirinmu na baya mun yi magana cewa da yawa daga cikin iyaye ba sa damuwa yaransu aƙidar da suke ɗauke da ita, a sallarsu, a azuminsu da shauransu.
Mm. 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 Eh.
Sun fi damuwa da abinci, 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 abinci.
Gaskiya ne. Mm.
Gashi kuma Annabi Ibrahim shi ta ɓangaren sa ya sa abincin a matsayin daraja ta biyu, ko duniyar yara a matsayin daraja ta biyu.
Mm. Gaskiya ne.
Na haka nan kada ka yadda ka saba wannan tsarin na Annabi Ibrahim na fifita abin da ya shafi addinin yara akan duniyarsu, ko damuwa da duniyarsu sama da yadda zaka damu da addininsu.
Mm. Ko kuma akasi dai. Fifita duniya dai akan addini ko kake so ka ce?
A idan ka zama dan ɓangaren Ibrahim, Annabi Ibrahim, ai zaka fifita addininsu akan duniyarsu.
Annabi Ibrahim. Mm. Eh, na gane. Yawwa, eh.
Yawa, to idan kai haka kenan ka bi salansa.
Yawwa.
In kuma ka saba, ya zama na kai abin da ya shafi duniyar yara ne kawai yake damun ka, addininsu bai dame ka ba, to zaka kuka.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda kuma yana daga cikin manya-manyan dalilan da suke samu kukan a yanzu.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ma misali ne daga cikin kisa Annabi Ibrahim alayhi salam.
Ibrahim alayhi salam, na'am.
Idan muka ƙara misali guda ɗaya sannan mu shiga kisar wani annabin ko kaga
Na'am. Eh, na'am. To a taƙaice dai tunda ba mu da lokacin na mai kusa karewa, ya zama dai kaɗan misalin sai kuma ɗan faɗi sauran kisoshin su ma a taƙaice.
To shikenan.
Mm.
Idan haka ne, bara mu ɗau misalin suratul Baqara.
Na'am. Na'am.
Wa idh rafa'a Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, har zuwa ƙarshen ayoyin.
Mm. Na'am. Mm.
Cewa ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suke wato azar sashin Ka'aba tare, ɗa da uba.
Na'am. Tare shi ɗa da uba. Mm.
Aiki ne fa na wahala.
Gaskiya ne.
Kaga kenan tarayya da 'ya'yanmu a cikin ayyukan alkhairi wannan tsari ne na annabawa.
Mm. Gaskiya ne.
Maimakon ya je ɗauko birkila, kaga sai ya ɗauko ɗansa na cikinsa da zai taya shi wannan aiki.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
'Ya'yanka suna taya ka aikin alkhairi, 'ya'yanki suna taya ki aikin alkhairi.
Mm.
To kuwa wannan manhaji ne na annaba.
Gaskiya ne.
Ba sa taya ki sai dai ka je ka ɗauko wani, to ka sani cewa an saba da wannan manhajin.
Mm.
Kuma ka duba ka gani, wa idh rafa Ibrahim alqa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suna aikin gidan Ka'aba kuma suna addu'a.
Mm. Rabbana waj'alna muslimain
Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina.
min dhurriyyatina. Mm.
Duk da suke suna aikin suna addu'a innaka anta
Suna addu'a. Kuma su ma suna tana da iyalansu dai.
na'am.
Mm.
Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim.
Mm. Gaskiya ne.
Shi ya fasa Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa.
Mm. Gaskiya.
Waye zai yi shakulatin bangaro da hanyar Annabi Ibrahim ya ga ba hanyarsa ce ta dace ba, illa man safiha nafsa, sai wanda ya wawantar da kansa, ya wawantar da tunaninsa kawai shine zai ce hanyar Annabi Ibrahim ba ta yi masa ba.
Mm.
Domin inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin.
Mm.
Shi kansa al'umma ne.
Kuma ake tasa duk abin tarbiyya duk ya shiga ciki.
Ware ma ku ai shine bayanin da muka yi duk gashi nan yawwa.
Musamman yanzu a nan bayanan da ka yi kaga. Mm.
To ka gani wannan duka yana nuna mana wannan manhaja ta wa'annan manyan bayan Allah.
Mm.
Insha Allah ta'ala za mu samu fita idan muka bi ta.
To Allah ya samu.
Darussan suna da yawan gaske, amma dai za mu taƙaita akan wannan guda uku.
Mm.
Walla aya ɗaya ma sai mu samu darasi 10 ko sama da haka ma.
Insha Allah mala, tun da ka mana alƙawari akwai shiri da za a yi na musamman akan fassara ayoyin a cikin shiri na musamman mai zaman kansa. Muna wa masu kallo da sauraro albishir da cewa su bibiyi gidan talabijin na Misal Hausa, Allah da wannan shirin zai zo a ɗauki ayoyin a yi musu fashin baki dalla dalla.
To Allah ya taimaka.
Amma dai yanzu muna so mu ɗan ba da misalai ne don mu gamsar da masu kallon mu da sauraron mu cewa lallai Alƙur'ani shine maɓuɓɓuga ta asali, kuma ta ɓangarori daban-daban, ko ta ɓangarori na ayoyin da suke ba da umarni kai tsaye, ko waɗanda suke ba da misalai, ko waɗanda suke ba da kissoshi.
Na.
To zan so mu ɗan faɗi sauran kissoshin ko da ba a fayyace an yi tahalili an fito da abin da ke ciki ba, amma dai kawai a faɗa mana kissar da kuma ɗan darasin da ke ciki kaɗan.
To yanzu kamar kisa Annabi Nuhu da ɗansa alaihi salam.
Yawwa. Eh.
Shirka ita ce ko shi ita ce wato laifin da babu kamar sa a musulunci. Idan mutum ya mutu yana shirka, to wuta zai tafi kai tsaye.
Wuta kawai zai tafi. Mhm. Na'am.
Dan Annabi Nuhu mushriki ne.
Mm.
Amma ka gani a yadda Alƙur'ani ya ba mu kisa tsakaninsa da ɗansa, bai kore shi daga gida ba, bai ci zarafinsa ba, kuma bai daina kiransa zuwa ga hanya ta daidai ba, kuma bai fidda tsammanin cewa zai shirye ba.
Eh. To. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ko ka gani wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'azilin qala ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin.
Mm. Mm.
Lokacin da aka fara ruwan tufana, dan nasa Annabi Nuhu yake kiransa, yake cewa ka zo mu shiga cikin jirgi mu tsira, wala takun ma'al kafirin.
Mm. Mm.
Kafirin ne fa, amma sai ce masa kada kasance tare da kafirai.
Amma bai ci masa. Mm.
Ka gani wannan yana mana wani darasi, Saɓanin yadda wasu iyaye suke yi, yaron su ya zama lalatacce, kullum a riƙa ƙoƙarin a riƙa nuna cewa lalataccen ne, ai duk halin su ɗaya da suwani da suwani da suwani.
Mm. Eh.
A'a, kai ɗan nan gidan ne, kai ɗanmu ne, babanka da kakanka duk mutanen kirki ne, duk nan gidan mutanen kirki ne, wancan ba harka kaɗai da su ba, ba muta ba, yawwa muna tare da kai.
To. Eh, kai ɗan ɗan ɗan. Mm. Gaskiya ne, yana nuna wasu har yanzu dai muna tare, kar ka zama tare da waɗancan. Mm.
Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, qala la asima al-yawma min amri illa man rahim. Ba wanda zai tsira sai wanda Allah ya tsare.
Kaga dai nan ma ga tattaunawa.
Tattaunawa, kaga kamar da muka magana a cikin hiwar din, ana tattaunawa, ana tattaunawa, tattaunawa bata tsaya ba, Allah ya ce wahala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin.
Mm. Mm.
Suna cikin tattaunawar zaka fahimci abu suna ba, kawai sai kumfa ta zo ta shiga tsakaninsu.
Mm. To kaga a nan ma yanzu abin da kake gaya mana cewa lalle mutum ya ɗauki tarbiyya ibada ce da sauke wajibi, kai dai ka yi shi kuma ka barwa Allah sauran.
Ibada ce. Aha, yawwa, yawwa,
Kaga shi a nan yayi iyayensa har aka yi ƙarshe, sannan Allah ya zartar da hukuncinsa.
yawwa. Kuma banda ɗeba hasu, banda ɗeba ƙauna, banda jin kana cewa wannan yaron kai shikenan ka sallama shi ba zai gyaru ba, ko kira ganin wani take.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Ka yi har iya mutuwa ka ko mutuwar shi yaron.
A'a, yawwa, yawwa.
Mm.
Kuma wannan ɗin ibada kake yi. To kaga wannan ma manhaji ne na annabawa wanda ya kamata mu kula da shi.
Gaskiya ne. Mm.
Shi ma dai akwai darussan da yawa, to amma dai insha Allah yawwa.
Gaskiya wannan mutanen mu da yawa suna buƙatar wannan darasin. Mutanen mu da yawa suna dan mutane zaka ji wani ce maka ai wani ai an sallama shi, ma'ana an ɗeba ƙauna ba a jin cewa zai gyaru. Kuma kai mamaki ka zo kake tattauna da mahaifinsa, wai mahaifin ne zai ke ƙoƙarin nuna maka cewa ai shi wannan yaron kai dan baka san irinsa ba ne.
Yawwa.
Ni wani uba mun taɓa wannan tattauna da shi.
Na'am.
Ya zo ya same ni, mun yi irin karantarwa ta daura da ake yi, ya mun bayanin ɗansa, ga matsalolinsa, ga matsalolinsa, ga matsalolinsa. Ni kuma ne ƙoƙarin da ya ba shi haƙuri da kan cewa dai ga hanyoyin da zai bi, ga hanyoyin da zai bi. To amma dai lokacin ƙoƙarin da ya ta ƙoƙarin nuna cewa ai dan ban fahimci yaron ba ne, ai wannan yaron duk abin da nake tsammani ya wuce da nake tsammani. To amma da alhamdulillah ƙarshe bayan tattaunawa da ya gamsu cewa dai in yi ƙara dagewa za a samu nasara.
Ba ya ɗan gwada.
Eh, amma dai akwai da yawa daga cikin iyaye da nasan suna da wannan tunanin cewa akwai wani level da suke ganin yaro zai kai wanda kai ma mai tarbiyya sai ce kai ma dan baka san shi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ba daidai ba ne kenan a manhajin annabawa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ma'ana manhajin annabawa ba a yanke ƙauna ko ina aka kai.
Ba a yanke ƙauna. Ba a yanke ƙauna.
A wannan kissa da ka ba ta annabi Nuhu, ko da an kai sai mutuwa ce kawai za ta raba.
Ba a yanke ƙauna. Eh, ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa mutanen mu su dage.
Ƙwarai kuwa. Kuma akwai ragowar ƙisoshin da za mu ɗaga.
To mu samu wata kissar malam mu ƙara kafin lokaci sake.
To za mu kawo kisan mata, kada mata su fishi su ce mu ba mu ɗauko abin da ya shafe su ba, mu ɗauko Imra'atu Imran.
Gaskiya ne. Eh, na'am.
Ka gani, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin.
Eh, na'am.
Dhurriyatan ba'dha min ba'd wallahu samiun alim.
Mm.
Allah ya zaɓi wa'annan families ɗin.
Na'am.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran, da mutanen gidan Imran.
Mm. Na'am.
Dhurriya ce sashen su daga sashi.
Eh,
Nagartattu suna haifar nagartattu, ana samun na kirki daga na kirki gashi nan.
na'am.
Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran. Mata Imran, babar Annabi Isa kenan, ko babar kakar Annabi Isa, tun yarta tana cikinta, tun tana da ciki, ta tantance me take so dan ya zama.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Ko inni nazartu laka ma fi batni muharraran, na yanta abin da zan haifa ɗin nan ya zama ibadarka kawai, zai kula da gurin ibadarka.
Yake. Mm. Mm.
Ka gani, fataqabbal minni, tana addu'a.
Matan. Mm.
Kaga duk wannan darasa ne muke koya cewa a yi tunanin wani abu ake so yaro ya kasance tun kafin ma a haife shi.
Mm.
Ba boko ba ne, tsari ne na magabata.
To. Eh.
Kuma Annabi Ibrahim mun faɗa cewa qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati, ya roƙa ayyansa wannan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma
Ma'ana abin da ake cewa ma misali a harkar tarbiyya, ko kuma in ce abin da ake ƙoƙarin nuna mutane cewa a sa tun yaro yana ƙarami a san me ake so ya zama, dan sanda zai zama, a likita zai zama.
yawwa, aha,
Ma'ana shi tarbiyyar musulunci ma ba ma sai an haife shi ba, tun yana ciki ma.
tun yana ciki, tun yana ciki.
Ya kamata iyayen su sare cewa suna so su haifi ɗa ya zama kaza.
Eh, suna fatan, eh. Kuma insha Allah ta'ala idan muka zo wancan darasin namu, muka zo dalla dalla, za mu ga hanyoyin da iyaye za su iya ɗaukan matakin su ga da izinin mai duka abin da suka tunani ya zama ɗin ya zama insha Allah ta'ala.
Mm. Mm. Na'am. Zai iya zama haka ɗin, gaskiya ne.
Ka gani, ka duba kuma wani abu da Imratu Imran ce, inni nazartu laka ma fi batni muharraran, na yanta shi dan bautarka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kenan bautar Allah ita ce take yanta mutum,
Mm-mm.
ita ce take yanta mutum. In kana so ka yanta ɗanka daga dukkanin wasu masifu da bala'ai na rayuwar nan, to mai da shi ya zama na Allah.
To gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ka ba shi wata wuƙar gindi, ka ba shi wata kariya da insha Allah ta'ala ba ka komai ba sai alkhairi.
Mm. Masha Allah.
Ka gani? To sannan kuma da ta fahimci cewa mace ce a cikinta da ta haihu, ta ce falamma wada'at qalat minni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at.
Mm.
Lokacin da ta haihu ta ce gashi na haifi mace kuma Allah dai shi ya fi sanin me ta haifa, walaysa dhakaru kal untha.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga ita Imra'atu Imran shekara Allahu alamu da yawansu. Ta san abin da miliyoyin mata a yau sun jahilta, cewa laysa dhakaru kal untha.
Na'am. Gaskiya ne.
Mace ba kamar namiji take ba. Kuma mun yi bayani akan wajen marahil ɗin nan cewa dole sai an kula da ɗabi'ar mace da ɗabi'ar namiji wajen tarbiyya.
Eh. Mm. Na'am.
Kenan da aikin da ta so yayi na maza ne, amma kuma ta haifi mace, kuma ta san mace ba kamar namiji ba ne, amma duk da haka yauwa bata canza.
Mhm. Mm. Amma duk da haka dai tana nan akan manufarta.
Kaga wannan yana maka dogewa akan manufa, ba kawai da an ɗan jijjiga ba an ji da tauri a ja baya.
Eh. Kuma yana nuna mana cewa da mace da namiji duk a gurin Allah ɗaya suke.
Yauwa,
Ma'ana wancan da kake tunanin sai namiji ne, to mace ma in ta zo ita ɗin ma kar ka nuna bambanci.
yauwa, to ka gani, aha, aha, to ka gani, to ka gani, wallahu alam ma laysa dhakar wa inni sammaituha Maryama.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ta kira ta sa mata suna Maryam. Me ma'anar Maryam da Larabci?
Eh. Mhm.
Al'abidatu az-zahida.
Mm.
Kaga ta zaɓa mata suna mai kyau wanda ya kama da abin take so ta yi.
Wanda ya kama da abin da take so ta yi. Na'am. Mm.
Kaga duk waɗannan darussa ne masu tarin yawa da insha Allah ta'ala idan lokaci za mu iya jin su da dama a waɗanda suka shafi manhajin waɗannan manyan bayan Allah a tarbiyyar 'ya'yansu.
Mm. Mm.
Ba sani ba ko da ƙarin lokaci mu ƙara wasu misalai ko kuma
Eh. Eh. Na misali ɗaya nake so in bayar, duk da ina da wata babbar tambaya ma ƙila zan bar ta sai a halka ta gaba.
to.
Amma dai misalin da nake so za a ƙara mana na kisoshin, yanzu na lura cewa ka ba mu kissar Annabi Ibrahim da 'ya'yansa, kaga za mu iya ce a nan uba na kirki da 'ya'ya na kirki. Ka ba mu kissar Annabi Nuhu da ɗansa, uba na kirki da ɗa kuma kafiri ma, ba ma mu ce ɗa fanɗararre ba. Ka ba mu kuma ɓangaren mata, uwa da 'yarta. To yanzu ina sa ba mu misali tunda shirin sunansa Ni da Iyalina, to ba mu shirin kuma alaƙar ɗa shi kuma da mahaifinsa, wanda uban ne ba na kirki ba, ɗan na kirki, kuma mu ga yaya shi ɗan ya alaƙa da mahaifinsa.
To wannan akwai misali babba ma kuwa, shine misalin Annabi Ibrahim da mahaifinsa Azar.
Ba manta. To. Na'am. To, to lalle.
Eh, misali ne babba sosai ƙwarai da gasken gaske, wanda zan so a ce duk wani mahaifi da duk wani ɗa da duk wata mahaifiya duk wata ‘ya su kasa kunne sosai a bisa wannan misali, su karanta ma a cikin Alƙur'ani.
Mm. Mm. Mhm. Misalin. Eh.
Allah ya faɗi kissar a cikin Suratu Maryam ko da cikin Suratul An'am.
Na'am.
Duk da cewa ba na zaton tunda abin da ya rage mana bai fi minti 1 ba ko 2, ban sani ba ko za mu bari zuwa shiri na gaba sai mu dan ba da mu dan biya wannan bashin sai mu shiga cikin hadisai kai tsaye, ko zai gaskiya ba zai iya wadatarwa ba.
Mm. Mm. Wato bayanin yana da tsayi kenan, ba za mu iya kalkare shi. Mm, to shi kenan.
Sai dai ina ganin gwara mu bari shirinmu na gaba insha Allah sai mu fara da kan wannan, sai mu dan ba da misalin kuma sai mu ci gaba insha Allah.
To shi kenan. To ba To ba kuma malam kana so dai ka riƙe masu kallo da sauraro ka ƙara kwaɗaitar da su don su tari shiri na gaba kenan.
To ani da iyali na aka ce, ni da iyali na, saboda wannan ya shiga gidan kowa, wannan ya shiga gidan kowa, kuma na tabbatar ana sosawa mutane inda yake musu ƙaiƙayi saboda wannan matsala ce.
Eh, gaskiya ne. Eh. Musamman yanzu dan mu ɗan yi balance mai adalci, dan kage yanzu muna ta faɗar aikin iyaye ne akan yaya, to yanzu kuma ya kamata mu faɗa aikin iyaye akan iyayensu.
Eh,
Tunda shirin mu muna son ya ƙunshi wannan.
ƙwarai kuwa. Eh, haka.
Mahaifi ya san meye aikin da zai ƴaƴansa, meye wajibinsa akan su, meye haƙƙin da suke da shi a wuyansa, su ma kuma san meye aikinsa akan mahaifansu, meye wajibin iyayensu akan wuyansu.
Na'am. Na'am.
Haka mata da miji duk kowane Allah da za mu zo mu shirye shirye akan wannan.
Gaskiya ne.
To ba kuma malam za mu haƙura da wannan ɗin ba don kuma saboda dai mu ƙara jin bayanan dalla dalla, kuma masu kallon mu da sauraron mu don su fa'idanta gwargwado abin da ya kamata fa'idanta.
To Allah ya kai mu. Na'am.
To da wannan nake mika godiya ta musamman ga malam da ya bakunci mu a wannan zaure namu na Ni da Iyalina, kuma muke fatan insha Allah a zagaye na gaba ma idan mun miko goron gayyata malam zai amsa gayyatar mu, kuma muna fatan Allah ya sare masa al'amura. To malam Allah ya saka alkhairi.
Amin.
To masu kallo da sauraro kuma muna muku godiya ta musamman, muna kuma ƙara tunasar da ku sunan shirin namu Ni da Iyalina, da kuma cewar duk wanda yake da wani sako na shawara ko na tambaya ko na wani labari wanda ya ga an yi a gabansa da zai iya ƙara wa shirin armashi, to muna fata zai turo mana wannan sako a lambar wayar da muka saba faɗa wadda take bayyana kamar yadda kuke ganin ta akan akwatin gidan talabijin ɗinku, wato 08084666218, ma'ana 08084666218.
Amin, amin.
Da fatan za a turo mana da wannan sako akan wannan lamba domin ƙara wa shirin Ni da Iyali armashi, ko kuma idan daga wajen Najeriya ne kar a manta a saka wato lambar ƙasa da ƙasa kuma buɗin ƙasa da ƙasa. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da shirin Ni da Iyali na a koda yaushe kamar yadda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci. Muna kuma ƙara mika godiya gare ku masu kallo da sauraro da kuma abokan aiki na da suka taya ni wannan shirye nasara, da kuma shi malam da ya bakunce mu Dr. Nur Abdullahi daga Jami'ar Bayero da ke Kano, da wannan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.